أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon wannan tasha a daidai wannan lokaci da bibiyar wannan shiri na Hasken Alƙur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya wa Allah da ya raya mu zuwa ga wannan lokaci don ci gaba da wannan shiri kamar yadda aka faro shi. Mun kasance muna tsakuro wani abu kaɗan cikin abin da malamai suka yi na shimfiɗar shiga karatun tafsirin Alƙur'ani. Muka ƙarƙare da bayanin wani abu da ya shafi yadda wahayi yake ɗan kaɗan. Mai yiwuwa in ta kama mu ƙara dawowa ta kai mu buɗa shi kaɗan mu ƙara sharhi, zai iya yiwuwa hakan nan. Amma dai wanda muka taƙaita da shi muka ce a shirin da ya gabata ya wadatar. To, mu dawo kan bayanin Alƙur'ani, saboda har kullum dai faɗar da muka a shirin da ya gabata ita ce yana da matuƙar muhimmanci kamar da su malaman suka yi shimfiɗa wadda ita za ta haska wa mai son shiga karatun tafsiri, ba kuma mai son shiga kaɗai ba, shi kansa mai tafsiri kuma wannan laziminsa ne ya zama ya tsaya akan waɗannan muƙaddamat da tafsiri yake buƙatar su. To, mu da za mu karanta abin da aka fassara ma muna da buƙatar mu tsaya mu karanta wannan. Abin da muke ta ƙoƙari shine nuna wani abu da zai ɗan sanar da mu Alƙur'ani, musamman irin littafi ne, saboda in za mu shiga cikin karanta ayoyinsa mu san me ake so mu samu daga ciki. Saboda mun riga mun yi magana akan cewa Alƙur'ani littafi ne na shiriya. To, littafin shiriya kuma zai shiryar da mu ne ga tsarin rayuwa yadda Allah subhanahu wata'ala mahaliccin kowa da komai yake buƙata a rayu. To, za mu ɗan yi wani tambihi kafin mu ƙara gaba, tunda mun riga mun yi bayanin wani abu da ya shimfiɗa mana cewa Alƙur'ani yana da matakai da ake da su sama can da tsakiya da kuma ƙasa. Idan muka koma Alƙur'ani za mu ji yana nusar da mu dangane da mahimmancin alaƙar manzon Allah da Alƙur'ani, saboda wannan zai zama mana shimfiɗa akan abin da za mu faɗa gaba kaɗan ko a cikin wani shiri na gaba. Shimfiɗa wannan yana da matuƙar mahimmanci, ƙari akan abin da muka tabbatar na cewa Allah ta'ala ya ce mana a Alƙur'ani, ya kawo mana kenan: ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sai ya zamo a nan muka gano, kamar da malamai suka yi istinbadi, duk wata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dole mu ne mu bi ta. Umarni mu bi, hani mu tsaya kada mu aikata shi. To, muka yi maganar Allah ta'ala ya ce Alƙur'ani a can matakinsa na sama ma haƙiƙarsa da yake cikin kitabi maknun ɗin nan a can lahul mahfuz inda Allahi, an katange, an killace, ba wanda zai iya isa ya fahimci haƙiƙarsa sai wasu kaɗan da Allah Ware ya faɗa. To, waɗannan da Allah ya ware ya faɗa ɗin, muka bayanin Allah da yake cewa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharuna. Mun zo mun bibiyi wannan da ayoyin da suka zo, kuma aya da ta zo Suratul Ahzab, bayan wannan Suratul Waqi'a ta bayanin ga yadda Qur'ani yake, can Suratul Dukhan ta gaya mana can ma abin da muka kan Alqur'ani, da Zukhruf da ake ce mana Alqur'ani ladallahi aliyun ne hakimun, ba maganar Arabi, ba maganar Ibri, ba maganar Hausa, ba wata luga da za ta samu gurbi a can. Inda Allahi ne, ladallahi ne. Sai da ya ce mana inna anzalnahu qur'anan arabiyyan mubinan, sai ce wa innahu ladaina, can a sama, fi ummul kitabi ladallahi la aliyun hakim. Aliyun hakim ne a can ladallahi fi ummul kitabi, amma a ƙasa da aka wanda aka yi inzalin sai ya zamo anzalnahu, an ba shi sifar Qur'ani da ya sifantu, ya shiga rigar lafazi, lafazin ya shiga cikin yaren Larabci, Allah bi lisanin arabiyyin mubinin ya saukar da shi. Amma ai cewa ce nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna min al-munzirin. Ya ga mana asali a haƙiƙa can da aka zo an sauke a zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sukutum ɗin Alƙur'ani. Wannan kaga daban. Abin da aka ce kuma ma nuzila ilaihim ne wanda yake gare mu mu ƙasa, a matakin ƙasa yadda yake cikin lugal Arabiya daban yake da wannan abin. Da haka akwai bambanci. An saukar da Alƙur'ani ga zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗungurum ɗinsa. Wannan kaga ba abu ne na lugal Arabiya ba, wancan matakin ne na sama. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka faɗa, yana da matakin kaiwa kusaci da Allah ɗin. Na'am, amma a wannan makara haske anan saboda kar ya ba da cuɗanya ga wasu. Mu sani akwai matakin zatin Allah subhanahu wata'ala, akwai matakin sifofinsa, akwai matakin ayyukansa. Zatin Allah da sifatullah da af'alullah, a wannan matakan uku a ɗaya kawai ake iya alaƙa da Allah tsakaninsa da bayinsa da halittunsa baki ɗaya. Zatinsa babu wanda yake sanin kunhin zati, da haka wata area ce da aka hana shiga, ba wanda yake da hurumin shiga. Sifofin Allah wanda su ma sifatullahi ne, sifatu zati ne, ana ce musu ainu zati, su ma waɗannan su ma ba wani wanda yake da hurumin shiga wannan gurbin. Saboda me? Saboda duk wani wanda ba Allah ba, ghairullahi, siwallahi, sunansa mahadudi. Shi kuma Allahu ba mahadudi bane, samad ne, basiɗu ne, babu gurbin shiga. Da haka duk wanda ka ji sanin Allah, kusantar Allah, duk babu waɗannan eriyoyin guda biyu, banda zati banda sifofi. Duk ana yin waɗannan kusaci da Allah, sanin Allah, duk a ayyukansa ake sani. Shi tajalli ne na af'alullah, shine kuma manzala kuma shine awwalut tajalliyati, dukkan zuhurin Allah daga shi ya fara. To a wannan matakin shine a shine farko, shine sama da kowa. To a wannan matakin duk haƙiƙar Alƙur'ani da take wannan matakin, manzo Allah yana da ita sukutum ɗinta, saboda shine cikon, shine farkon mutahharun da ya taɗibiƙin ayar. Lokacin da ayar ta sauka, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da masu tafsir suka kawo riwayoyi da yawa, Suna bayyana yadda manzo Allah ya tatbiqin ayar. Sannan kuma yanayi ya nuna munasabar ba sau ɗaya aka yi ta ba, da zuwan mala'ika da ayar da tatbiqin ayar, yadda manzo Allah ya aikata fassarar ayar, ba sau ɗaya aka an yi da yawa. An rawaito a ɗakin Nana Aisha, an rawaito a ɗakin Nana Ummu Salma, sahabbai maza sun rawaito, an yi da wanda ya samo babban tatbiki da manzo Allah ya yi wata 6, wani ya ce 7 ma, wani ya yi wata 7 a garin Madina, ya ce ya ga wata 6 nan duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk asubahin duniya sai ya zo ta gidan Maula Amirul Mu'minin da Sayyida Zahra salamu alaiha, inda gidan su Hassan da Husaini yake, ya ce musu: "As-sala, as-sala, inna ma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira." Sai yake aiwatar da cewa ma'anar wannan ayar, fassarar wannan ayar, ma'ana haƙiƙar tatbiqin wannan ayar a nan gidan ne, waɗannan ne. To lokacin da ya saka su a mayafi addu'a ke cewa: "Allahumma haula'i ahlu baiti fa adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira." Mala'ika ya zo yake cewa: "Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira." Wannan cikin tafsirai inda Allah zai raya mu a zo ga karanta wannan ayar, sai mu karanta tafsirin da suka kawo waɗanda duka ɓangarorin musulmi da amma da kasawansu duka sun kawo wannan, ba wani mai jayayya. Ko da ku an kawo wani bayani da yake nuna wani ya yi magana cewa shi yana da wata fassara da tadbiki sabanin wannan, riwayar da suka zo akan wannan sun ninka, sun fi shi, kuma ingantattu yardaddun marwayata da suka rawaito suka tabbatar da wannan. To da haka wannan matsayi na haƙiƙar Alƙur'ani yana ga mutahharuna ne, su ne suke kaiwa ƙarshe. Wato wannan matsayin da la yamassuhu illa al-mutahharuna, waɗanda su ne mutahharun, su ne Ahlul Bait alaihi salam, manzo Allah da Amirul Mu'minin da Imam Hassan da Imam Ali da Imam Hassan da Imam Hussein da Sayyida Zahra, da tadbiqin da kuma manzo Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ba mu doka cewa ma atakum rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yayi tadbiqi kuma akan wasu waɗanda ba na muke cewa da ‘ya'ya tara cikin zuriyar Imam Hussein salamullahi alaihi. Da haka waɗannan su sun shigo da tadbiqin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su, yadda ya tadbiqi akan waɗanda suke nan a zamanin da ayat ta sauka, kuma ya tadbiqi akan waɗanda za su zo ƙwaya tara a zuriyar Imam Hussein alaihi salam, waɗanda shi a imamiyya muke ce musu imamai 12, mu ce kuma ma'asumai 14, manzan Allah da Sayyida Zahra, Amirul Mu'minin da 'ya'yansa biyu da 'ya'yan Imam Hussein guda tara. To waɗannan, tunda manzo Allah ne ya ce haddasu a ciki, ya ce waɗannan na farkon ya ce su ne a ciki wanda ya sa su a mayafi a gidan Ummu Salama da gidan Sayyida Aisha da wani waje daban da wani gidan, an yi a wurare da yawa, ya nuna cewa waɗannan su ne mutahharuna. Haka akwai waɗanda Allah ya tsarkake su, waɗanda Allah yake cewa mutahharuna ɗin, to akwai su a ƙasa an same su. To kuma Allah ta'ala ya ce ba wanda zai kai ga haƙiƙar Alƙur'ani sai waɗannan. To kuma manzo Allah ya ɗabbaka ya ce ga su waɗannan ne. Me aikin mutum da Allah kuma ya ce mana ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da haka wannan maganar kuma ga riwayoyi da yawa sun zo sun tabbatar da mutane sun gani yayi hakan. Abin da aka yi wata 6 ana tabbatar da shi bayan abubuwan da aka yi na gidaje wata 6 kullum da asuba, duk wanda ke zuwa ga manzo Allah sai da asuba sai ya ji wannan sanarwar. Me ya rage? Babu wani abu. To wannan manzo Allah ya ba mu ma atakum rasulu ne. Da ka riko da wannan umarni ne daga Allah akan kowanne mai jin maganar Allah subhanahu wataala. To kuma mun karanta riwaya a wancan lokacin da take magana, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati. To manzo Allah yake cewa zan bar muku wani abu da in kuka riko da shi bayana ba za ku taɓa bacewa ba. Shine mai littafin Allah Alƙur'ani da kuma itrata, sune Ahlul Bait alaihi salam. Kuma su waye Ahlul Bait? Ya nuna a fili ga sunan waɗanda sune inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa, da yake ce musu as-sala as-sala, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa a gidan Sayyida Zahra.
Da mijinta da 'ya'yanta. To wannan kaga kenan idan haka ne ba mu da wata makawa da za ta kau da mu ga bin iyalan gidan manzon Allah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kuma menene zai biyo bayan wannan in akwai wannan bin da ya haɗa su da Alƙur'ani yake cewa fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Waɗannan biyun da na bar muku don ku riƙe ku shirya, in kuka riƙe su ba za ku ɓata ba, tare suke, ba za su taɓa rabuwa ba har su kai gare ni a tafkin Alkausara. Kenan riko da Alƙur'ani, riko da iyalan gidan manzon Allah. Kuma Alƙur'ani menene? Littafin shirya ne. Da haka jagororin shirya su ne wanda suke tare da Alƙur'ani, daidai da Alƙur'ani suke tafiya. Kuma ta tabbata su ne mutahharuna wanda suka san haƙiƙar Alƙur'ani, ba iya lafazinsa na arabiyyun mubinun ba, har aliyun hakimin ɗinsa da yake ladallahi fi ummil kitabi fi kitabin maknunin. Wannan yana hannunsu, suna sane da shi. Me ya rage wa masu tafsiri in za su yi tafsiri kenan? Su ji menene waɗannan bayan Allah suka faɗa a kan ayoyin Alƙur'ani, sannan su bayani wa mutane. Su duba menene taɗbiƙin da suka yi wa ayoyin da suke da buƙatar taɗbiƙi, a ce abu kaza kaza ne, su ce wane ne, ko su ce waje kaza ne, ko abu kaza ne. Mutum yana da wata hanya ta fita bayan wannan inda gaske zai bi abin da Alƙur'ani yake faɗa. Alƙur'ani bai ɓoye komai ba, ya bayyana shi ƙarara a fili. Saboda me? Saboda littafin shari'a ne. Littafin shari'a kuma yadda muka faɗa ba shi da wani gumudi, ba wata ƙura da ta lulluɓe shi da yake buƙatar sai wani ya zo da wani ilimi na musamman ya kawar da shi. A'a, da kanmu muka karanta waɗannan a iya fahimtar mu da arabiyyar mubinin, muka karanta wannan ayoyin suka irshada mu zuwa ga can, can aka sake irshada mu zuwa ga can. Aya ta ce mana manzon Allah aka saukar Alƙur'ani dan ya bayyana mana kamar da yake. Aya tana cewa Suratul Nahl aya ta 44 suna cewa anzalna ilaykal dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ta'ala yake cewa mun saukar maka da Alƙur'ani shine adh-dhikr. Dan me aka saukar maka? Wannan aka saukar shi sukutum ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka faɗa a zuciyarsa nazala bihi ruhul amin ala qalbika. To an saukar masa shi, yana da shi, amma saboda me an saukar shi ne kuma amma zuwa ga waye? Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. An saukar manzon Allah ne wani Alƙur'ani dan ya fidda mutane daga duhu ya kai su zuwa ga haske. Don haka fidda su daga duhu ya kai su ga haske zai faru ne ta hanyar bayanin musu Alƙur'ani, ya bayyana musu abubuwan da suke ciki dalla-dalla. Su za su gane gundarinsa, taɗibiƙin ma'anonin wasu abubuwan wanda suke da buƙatar bayani kamar hukunce-hukunce. Allah ta'ala da ya kawo sallah a cikin Alƙur'ani, ya ɗora wa mutane sallah, ya ɗora wa mutane azumi, ya ɗora musu zakka. Duk waɗannan abubuwan tafsilan bayaninsu yadda ake yin su kuma sai mai bayani ya bayyana. Mutum zai gane, zai ji, zai fahimta, akwai zai san wannan dokar, saƙon da ake so kowa da kansa ya gane a Ƙur'ani zai gane shi. Sai dai ya za a aiwatar kuma menene wannan ɗin misdaƙin wani abun kuma shine aka bawa da aikin sa ga wanda aka saukar wa shi. A wannan matakin na Arabiyyun mubin ma kenan wanda aka bamu za mu gane, za mu fahimta, za mu riska. Babu wani gumudu a ciki, ba gumudi, babu ruɗu, ba ibhami, ba wani abu da yake mai duhu a ciki. Tsari biyu Allah ta'ala ya sanya za mu gane kamar da muka karanta ayoyi muka gane, amma abin da yake cikin su na hukunce-hukunce na bayanai shine aka ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaru. Manzo Allah zai bayyana musu. A bayyanawar manzo Allah sai yake cewa to cikin bayyanawar da yake ta wannan litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim shine yake cewa wannan ayar da take cewa La yamassuhu illa al-mutahharun, da wacce da ta suke cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal baiti. To ga ahlal baitin wanda su ne tahharahum Allahu tathira, suka zamanto mutahharuna, tsarkake su akai, tsarkakakku ne, ba tsarki suka yi, tsarkake su akai. Kamar da Allah yake da mukhlisina da mukhlasina, yana da masu ikhlasi wanda su suke ta sa su ikhlasi, akwai wanda kuma shi ya khalisantar da su, ya ikhlasin su da kansa, kamar da ke cewa innahu min ibadina al-mukhlasin, ga annabawa yake wannan. Da waɗannan masu wani tsarkakakkun sunan Allah ya khallasa, ya zama ya yi ikhlasin sa da kansu dan kansa. To waɗannan su ne kuma za su iya riskar haƙiƙar Alƙur'ani tun daga ƙasa har tsaki har samansa. Babu wanda yake da wannan sai su. Da haka wannan bayanin Alƙur'ani da aka ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim ne, manzo Allah sai ce to kuma bayan ni inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima, sune kitabullahi wa itrati. Wannan littafin Alƙur'anin da kanka za ka karanta gundaren ka ji yana ce ma ka zo nan gurin Ahlul Bait ka koyi aiki da shi, ka zo ka koyi aiki da shi. Kowa yana iya ganewa saboda me? Allah ta'ala da kansa ya yi shi hakan yake cewa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Ai sanka sanka dalla dalla ras sassauka aka saukar da alqur'anin nan, mai sauƙi ne. Saboda me? Saboda la'allahum yatafakkarun da anan take faɗa. Nan kuma hal min muddakir, yanzu akwai wanda zai bada lokacin sai tsaya ya tsaya don tunani tadabburi akan alqur'ani ko babu? An yi haka ne don a samu. Dole ya zamo mun fahimci wannan da kyau kafin mu shiga taɓa alƙur'ani. Waɗannan abubuwan idan ba su bayyana wa mutum ba, ko ɗauka zai ya karanta yana da naƙaso. Idan ya gane waɗannan bayanan yake karanta ayoyi da kansa, sai ya ji abin da suke cewa. Aya za ta ce ma kaza, kuma ta ce ma ga inda idan abin da yake ciki, kuma ga inda zaka je a nuna maka shi, ga inda za a bayyana maka shi, ga wanda zai faifaye maka shi dalla dalla, baje maka shi. Manzo Allah shine Allah ya bama wannan, shi kuma ya ce to ga waɗanda za su ci gaba da yi muku wannan. Ya ce inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di. Da haka wannan ya ba mu hanya, ya kuma killace mana dukkan rudani, ba zai shigo mu ba. Alƙur'ani za mu karanta, mu fahimci gundarinsa, mu je mu nemi kuma bayaninsa da sharhinsa da taɗbiƙin ayoyinsa da hukunce-hukuncen da suke cikin ayoyinsa a wajen waɗanda su kuma aka danƙa wa aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayansa. Da aka ba mu da wani shamaki tsakaninmu da Alƙur'ani da samun bayanan haƙiƙar Alƙur'ani ta hanyar bin waɗanda suka san haƙiƙar tasa. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗaura akan wannan maganganu da muke yi insha Allah, tun da lokaci ya ƙure za mu tsaya a nan. Muna fata Allah ta'ala ya sanya Alƙur'ani zama hasken rayuwar mu gaba ɗaya a kowane lokaci, duniya da lahira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.